Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 5. Tsaye ya ga Laure da mofa a hannunta. Maimakon ta yi abin da za ta yi, sai ta bige da kallon cartoon a TV. Wani fim ɗin Indiya ne mai suna Sultan ake haskawa, daidai inda yake gudu domin kamo jirgin leda. Babu abin da Laure ke yi sai ƙyalƙyalewa da dariya. Khalil na ƙarasowa ya ɗauki remote da ke hannun kujera ya jefi Laure da shi a goshi. Don Hajiya ta yi kiran sunanta har sau huɗu, amma fim ya ɗauke mata hankali. Kuma ita ta zubar da juice ɗin da Hajiya ke sha sabida ruwan rawar kanta. Saurin sosa goshin Laure ta yi tare da faɗin, "La wallahi kuma na ji ƙamshin turarenka. Wata zuciyar ce ta ce min kai ne ka ƙaraso, amma wannan gayan ya tafi da imani na. Don Allah Hajiya, za ki biya min kuɗin jirgi in je Indiya mu gaisa tare da ɗaukar hoto da shi? Na san wallahi zai ji daɗi idan ya gani. Na san har fim ma sai mun yi tare in fito a budurwarsa." Hararta Khalil ya tare da faɗin, "To dan gidanku matsayin saka ki a cikin keji ana zuwa ana ganin ki ba za ki samu ba. Sha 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 kawai. Za ki yi abin da ke gaban ki ko sai na isko ki a wajen nan?" Maraicewa ta yadda ta faɗin, "Allah sarki yaya Khalil. To na rantse maka faɗin ƙasar Indiya za a samu mai kyawu na ne? Ai yana da matuƙar wuya. Ko kai ɗin nan da kaɗan ka fi ni kyau." Zama yayi kusa da Hajiya na faɗin, "Tabbas babu shakka. Dama ai samun irin ki a Indiya ai sai an tona. Dan ko namun dajin su sun fi ki kyawun gani." Turo baki tayi tare da faɗin, "Kina dai ji ko Hajiya? Kar ma ku so saka ni a cikin shirmen nan naku. Ke da Khalil dai kamar kuna ganin hanjin juna." Faɗin Hajiya daidai lokacin da Maryam matar wan Khalil ta yi sallama ta shigo ɗakin hannunta riƙe da wani kyakkyawar kula. Daidai inda Hajiya take ta ajiye kulanta da faɗin, "Tom and Jerry, kun soma faɗin naku ko?" Kallon kukan da Anti Maryam ta ajiye a gaban Hajiya yayi, sannan ya kalli Anti Maryam ɗin tare da faɗin, "Ai kin san Allah sai na kori yarinyar nan daga gidan nan. Ni da gidanmu amma bani sakewa. Babu ranar duniya da wannan yarinyar ba ta tsorata ni da mugayen haƙwaran nan nata." Murmuɗa baki Laure ta faɗin, "Halittar Allah kake zagi. Idan ka isa ka halicci kiyashi a nan wajen mu gani. Sai rowa tsiya. Ɗan turaren da mutum zai zaka bashi kaɗan a cikin kwalba ma ka ƙi sabida rowar tsiya. Wallahi Hajiya dai kowa ya san ita ɗin hannunta a buɗe yake kamar kasuwar Kwari ta Kanon mu. Ko ina ka yo gashi nan. Kuma Hajiya ki ce ya bani mukullin in tafi in gyara masa ɗaki." Mastika gum da yake matuƙar ƙauna ya fiddo daga aljihunsa ya jefa a baki ya hau tauna a hankali yana lumshe idanu. Allah ya haɗa wani strong love tsakaninsa da chewing gum. Da wuya ka ga bakin Khalil babu chewing gum a bakinsa, kuma gaba ɗaya chewing gum ɗin da yake ci daga waje ake kawo masa. Ya san expensive gum da yawa, yana biyan kuɗin jirgi ya keta hazo kawai domin a sayo chewing gum. Kullum cikin browsing yake domin ganin sabon chewing gum ɗin da aka yi. Hajiya ta yi ta yi har ta gaji akan yi masa faɗa ya daina ci, amma sam ya ƙi bari. Har haƙori an taɓa cire masa tsabar cin chewing gum, amma hakan bai saka ya daina ci ba. Dan gidanku ina yi maka magana shine ka ɗauki ɗan iskan abin nan da na tsana ka jefa a baki kana tauna? Tsayawa da taunar yayi tare da faɗin, "Dan Allah Hajiya ki daina saka damuwar Uncle Ridwan a zuciyarki. Ya kamata ki saba da rigimar su yanzu. Wai shi so yake na auri Nina, ni kuma da in auri wacce wani namijin ya riga ni sanin ta gwara na mutu babu aure. Na tsani mace mara kamun kai. Hajiya ni fa bata san iya adadin mazan da ta kwanta da su ba." Ni kai min shiru da wannan zancen banzan naka. Sam Khalil baka ƙaunar gudun ɓacin raina ko? Ka fi kowa sanin su wane ne ƴan uwan mahaifinku. Sam ba su raina abin magana. Mahaifin naku ya kwanta dama, amma duk da hakan ba za a bar ni in sarara ba. Menene a ciki don ka aure Nina ɗin? Kuma da kake zancen ƴar iska ce, kai ka taɓa kama ta red handed ne? Ni fa bani son sharri da ƙazafi. Miƙewa Khalil yayi tare da faɗin, "I love you Hajiya, sai na dawo. Ki ce wa Laure ta je laundry ta kwaso min kayana ta kai ɗakin ki. Kada ta sake ko wajen ƙofar ɗaki na ta je." Yana gama faɗin hakan ya nufi ƙofa.
Anti Maryam sai ƙumshe dariyarta take ganin irin uban tagumin da Hajiya ta buga tana karewa Khalil kallo har ya gama ficewa daga ɗakin. Maido da dubanta ga Anti Maryam ta yi tare da faɗin, "Sai ki saki dariyarki, Maryam." Da ƙyar Anti Maryam ta iya gimtse dariyar ta da faɗin, "Hajiya, ba dariya zan yi ba." Gyaɗa kai Hajiya ta yi tare da faɗin, "Maryam, ban san me Ibrahim ya maida ni ba. Gaba ɗaya ya maida ni kakarsa. Kina ji a gaban ki ina yi wa yaran nan magana, amma dan tsabar wulaƙanci sai ce min yayi wani wai I love you sai na dawo. Har da bani saƙo in faɗa wa Laure." Da ni yake zancen. Allah ko ya ƙi sai an yi auren nan nan kusa. Idan har ya ce bai san ni na, ba zan takura masa ba, amma kuma dole ne ya fiddo wacce yake so. Na gaji da zagin da iyayensa suke min a kansa. Shekaru 35 yana da aikin yinsa, to uban me yake jira kuma? Muhalli dai ga ɓangaren sa nan kullum cikin kwaskwarima da gyararraki yake. Yaro sai shegen ƙarya da kashe kuɗi kamar bai san zafin nema ba. Kina gani akan danƙon da kullum ba shi da aiki sai taunawa kamar tsohuwar karuwa, sai ya yi tattaki ya biya kuɗin jirgi har wata ƙasar. Zai ci gidansu, da ni yake zancen. Faɗin Hajiya tana mai jawo kular da ke gabanta ta buɗe ta soma ci. Haƙuri za a yi, Hajiya. Addu'ar ta gari za ki yi masa ya zaɓo ta gari a hankali. Nama cike a bakinta ta ce, "Rabu da shi, Maryam. Idan ya kai ni bango, bazawara cikan wawa zan samo masa kuma sai ya aure ta." Dariyar da Anti Maryam ke ta riƙewa ta kubce ta da faɗin, "Lalle Hajiya kin so rigima. Tun Khalil na yaro ke kika ba mu labari komai sabo yake so. Duk wani abu da wani ya riga sa amfani da shi bai taɓa amfani da shi ba. Balle kuma a ce matar da zai aura wani ya riga sa aurenta. Lalle Hajiya kin ɗauko da zafi. Har na hangi Khalil gashi can da auren bazawara. Kin san Allah Hajiya, barin garin nan zan yi ba za ki sake gani barin garin nan zai yi ba za ki sake ganin sa ba har sai an ɗebi shekaru." Rufe kulan Hajiya ta yi tare da faɗin, "To ya tafi mana Maryama, ni na huta da magana ma. Ni da na san haka zai riƙa jawo min zagi da ban takura sai ya bar wannan ƙasar ya dawo Najeriya da aikinsa ba. Sai shegen kwalliya da fesa manya-manyan turaruka masu shegen ƙamshi da tsada. Amma duk ubar kwalliyar nan abokansa sun ce min ko haƙwaransa 'yan mata ba su gani a waje. Ni ko ya yake kula da marasa lafiyan ma oho. Kin tuna wannan yarinyar Salma da ta maƙale masa daga ya duba ta a asibitinsa? Yarinyar arziki har gidan nan take zuwa gaishe ni. Amma yaron nan sai da ya kore ta ta daina zuwa. Kai ni lamarin Khalil na ban takaici. Ni ko dai aljana ce ta aure shi." Anti Maryam gyara zama ta yi tare da faɗin, "Hajiya, babu wata aljana. Lokaci ne kawai bai yi ba. Amma idan Allah ya yi shi da kansa zai kawo maki budurwarsa har gida." To Allah ya amsa Maryama. Ko na huta da mita da kiraye-kirayen wayar dangin ubansa. Faɗin Hajiya. Ɓangaren Sara kuwa, ko da ta koma ɗakin su can ƙuryar gado ta hau ta nannaɗe cikin bargo saboda wani zazzafin zazzaɓi da ya lulluɓe ta. Can kamar kusan mintuna 30 lokacin zazzaɓin ya ƙaru sosai ta ji shigowar Hassana wacce dawowar ta kenan daga yawon ta zubar ɗinta. Zama ta yi a bakin gado ba tare da ta lura da Sara da ke kwance cikin bargo ba can ƙarshen gado. "Honey, wai kana nufin baka gaji da ni ba? Mu kwana muna abu ɗaya amma a ce ka kasa gajiya da ni?" Wani irin dariya Hassana ta sake har da kwanciya flat tana kallon silin. Ga dukkan alamu ta ji daɗin amsar da wanda take waya da shi ya bata. Kamar ka sani kuwa, wallahi duk sai na ji ni ba zan iya sukuni ba. Ka san fa muryarka kaɗai ma kawai yana saka ni haniniya. Ɗan shiru ta yi sai kuma ta ce, "Allah ko? To ban mintuna 3 kacal zan kira ka yanzu." Tana gama faɗin haka ta yanke wayarta da miƙewa ta cire kayanta gaba ɗaya. Kasancewar idanun Sara a kulle suke, bata san abin da Hassanar ke aikatawa ba. Sai bayan kamar mintuna 10 ta jiyo nishi sama da kuma maganganun batsa. A hankali ta buɗe idonta tare da ɗan ɗago kanta da take jinsa kamar zai tsage. Gabanta yayi wani irin mugun faɗuwa ganin 'yar yayar ta tsirara da wani abu mai shape ɗin al'aurar namiji yana wani irin ƙara, ita kuma tana turawa da gogawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirni fi musibati. A razana Hassana ta ɗago ta kalli Sara, ita kuma Sara saurin kawar da kai ta yi saboda ganin abin da yake hannunta kuma take bidiyo call da shi ta ce wayar, don lokacin da Hassana ta razana wayar ta faɗi.
Kuma ba kifewa ta yi ba. Mugun tsaki Hassana ta ja ganin Sara ce, don ta ɗauka wani abin tsoro ne. Ɗaukar wayar ta tayi tare da faɗin, "Baby, mu ci gaba. Wannan banzar ƙanwar tawa ce da nake baka labari." Faɗin Hassana. Sara kuwa duk da rashin ƙarfin jikinta da kuma sarawar da kanta yake yi, haka nan ta miƙe ta dafa bango ta fice daga ɗakin don ba za ta iya da wannan mummunar ganin ba. Tana fitowa daga ɗakin wani irin yunƙuri ya taso mata na amai. Cikin sakanni 2 ta soma kakari tana kelaya wani irin amai mai mugun wuya, kasancewar ba wani abin kirki ba ne a cikinta. Don hatta ruwa idan ta sha dawowa yake yi. Ruwan bohol ko kuma Fanta mai mugun sanyi ne kawai yake iya ɗan zama a cikinta. Shi ma kuma sai tana sha tana hutawa. Lami, Aina'u da Nuratu na tsakar gidan, amma babu wanda ya iya miƙewa ya zo domin taimakonta. Tsabar yadda take amai ɗin hatta fitsari zuba yake a jikinta. Tun tana amai a duƙe har ta zauna dirshan a ƙasa tana bubbuga kanta da hannunta. Amma babu wanda ya tanka balle ya kawo mata ɗauki. Nuratu ma waƙa ta soma yi na habaici da izgilanci. Azaba ya ishi Sara. Bata san lokacin da ta soma ɗaga hannu tana faɗin, "Babu mai taimako na ne? Lami, ki taimaka min don girman Allah. Nuratu, Aina'u, ku taimaka min, zan mutu. Wallahi mutuwa zan yi." Lami ce ta soma magana. "To don ubanki ki mutu mana. Kowa da kike gani a cikin gidan nan kuɗinsa yake cirewa ana yi masa hidima. Ke ma da kin cire mugun hali da son kuɗinki kin faɗa min uban da ya yi miki cikin da ke jikinki, da yanzu shalele kike a cikin gidan nan. Amma tunda kin ce mugun hali kika saka a ranki, mugun halin ya cece ki." Tana gama faɗin haka ta saɓa yaron ɗan wajen Na'ima a baya, shi kuma ya takarkare ya ganna mata wani arnan cizo a tsakiyar bayanta, kasancewar baya ƙaunar goyo. Ita kuma Lami burinta ta yi ta kimsa sa a baya don Na'imar ta ce tana kula da shi, don duk cikin 'ya'yanta ta fi ƙaunar Yabo. Zafin cizon ya saka Lami tafiya ta gaba a gigice ta haɗa kai da wani dogon ƙarfe da ke kan barandan ɗakinta, sai da goshinta ya yi ƙaton ƙululu. Dariya Aina'u ta fashe da shi ta da faɗin, "Ka ji yaro, ke ma ai Allah ya ƙara Lami. Kin fi kowa sanin Yabo bai ƙaunar goyo, amma sabida neman suna kike kai shi bayanki. To ai ga babban rabo nan kin samu a goshinki." Kwance zanin Lami ta yi ta sauke su tare da dungure masa kai. Ai kuwa take ya ɓare baki ya fashe da kuka. Da sauri Lami ta saka tafin hannu ta rufe masa baki tare da faɗin, "Na shiga uku, zai jawo min jidali da safen nan. Yi haƙuri ɗan lele, yanzu zan shiga ɗaki na ɗauko maka sweet mai tsinke." Sara kuwa da ke jibge a ƙasa tana ta faman bugun goshi kamar za ta fita hayyacinta. Kiran sunan Aina'u ta shiga yi tana faɗin, "Aina'u, don girman Allah ki taimaka min, wallahi zan baki 1000." Mayar baki Aina'u ta yi tare da faɗin, "Wow, you are talking now, amma kuma 1000 ai tai kaɗan, 2000 za ki bani." Daidai nan Baba ya fito da sandarsa a hannu ya kalli inda Sara take tausayinta ta kashe take tausayinta ta kashe su a tsaye. Mai da dubansa ya yi zuwa wajen Aina'u ta da faɗin, "Aina'u, yanzu taimakon 'yar uwar taki ce sai ta baki kuɗi?" Miƙewa ta da faɗin, "A'a baba, a'a wallahi, ai gwamnati ta hana aikin banza. Ta biya yanzu ta ga aiki da cikawa. Dan ma ta samu zan karɓi kuɗinta in taimaka mata. Duk cikin 'yan gidan nan waye za ta bawa kuɗi ya amsa don taimakonta idan ba ni ba? Idan za ta ba da 2K ta bayar a taimaka mata. Idan kuma ba za ta ba da ba ta sha zamanta." Girgiza kai baba ya ta da faɗin, "Ungo nan, gashi ni zan cika mata. Karɓi ki taimaka mata ta gyara jikinta ku tafi asibiti." Wani kallo ta bi baban da shi ta da faɗin, "Oh, wai da har da su zuwa asibiti? To lalle kuɗi ya ƙaru. Ni na ɗauka taimaka mata kawai zan yi ta ɗauraye jikinta ta koma ɗaki. To kuɗin ku 3000 idan kuna da shi a cika aiki. Idan babu in koma in zauna." Shiru baba yana kallon Aina'u, sai kuma ya mayar da dubansa ga Sara ya ga halin da take ciki. Sai ya koma ɗakinsa bayan kamar mintuna 2 ya fito tare da faɗin, "Zo Aina'u, ga 3000. Kama ta ki taimaka mata ta wanko jikin nata sai ku tafi asibitin." Miƙewa Aina'u ta yi don har ta zauna ta da ƙarasawa ta amshi kuɗin, sannan ta ce, "Ko kai faɗan tsoho, tsohon nan kuɗi fa gare ka da alama." Ƙala bai ce wa Aina'u ba, sai ma kallon Sara da ya tare faɗin, "Allah ya baki lafiya." Sannan ya juya ya shiga ɗakinsa. Aina'u kuwa ƙarasawa wajen Sara ta kama ta ta miƙe ta kai ta har wurin famfo ta wanke mata jiki. "Aina'u, taimaka min Da Fanta mai sanyi a shago don Allah. Akwai ₦200, ki ɗauki 200n ki sayo min. Matsawa baya kaɗan tayi tare da faɗin, to ki tabbata shi ma akwai kuɗinsa daban. Dan ya san ban aikin banza. Sara na nishi ta ce, na ji, ki je ki siyo min. Idan muka fita zan cire kuɗi a POS sai in baki. Ba tare da Aina'u ta ce komai ba, ta juya ta nufi ɗakin su. Ta ɗauko 200n ta fito ta nufi waje don siyo mata Fanta. Sara kuma da ƙyar ta iya jan jiki ta koma ɗakin. Sai ta ɗan yi jim kamun ta tura ƙofar ta shiga saboda ba ta son ganin abin da ta baro a ciki ɗazu. Alhamdulillah, Hassanar ta gama abin da take yi. Kwance ma ta same ta tana kwasar bacci. Kai tsaye wajen wardrobe ta nufa ta canza kayan jikinta, ta zauna a ƙasa tana nishi don wani irin juwa take gani. Aina'u ce ta hankaɗo labulen ta shiga ɗakin ta da dire mata kwalbar Fanta a gabanta mai sanyi. Na gode Aina'u, shine abin da Sara ta faɗi ta da kai kwalbar bakinta. Ta cire kwankwalatin ta hau shan Fantar. Kaɗan ta sha ta ji kamar za ta yi amai, sai ta mayar da kwankwalatin ta rufe ta ajiye a gefe ta da miƙewa ta ɗauki hijab ta saka ta ce, Aina'u, mu je ko? Za mu ɗan tsaya a shagon Nura, zan cire kuɗi. Taimaka min ki ɗau min jakata. Jakar ta ɗaukar mata suka fita daga ɗakin. Lami, mun tafi, faɗin Aina'u. To sai kun dawo. Ki tabbatar kin karɓi kuɗinki. Wani murmushi Aina'u ta yi tare faɗin, kin san wannan dole ne Lami. Sai mun dawo ɗin. Ita dai Sara bata ce komai ba, ta nufi hanyar ƙofar gida. Sai da suka biya ta shagon Nura, Sara ta cire labinke ta bawa Aina'u wanki na siyo mata Fanta da ta yi, sannan suka tari Nafef suka shiga. Ina za mu je ne hajiyoyi? Faɗin mai Nafef. Ka kai mu wani asibiti mai kyau da ka san sun san aikinsu sosai. An gama hajiya, faɗin mai Nafef ɗin. Sun ɗan yi tafiya mai tsayi, mai Nafef ɗin bai tsaya a bakin ya tsaya a wani katafaren asibiti kamar ba a ƙasar Najeriya ba. A saman asibitin an rubuta Khalilullah Specialist Hospital. Masu sauraro, a nan zan dakata.